Juma'a ko kuma halƙoƙin zikiri ko ba ranar Juma'a.
A ce Allah ne ya shar'anta wannan zikirin Juma'a, to zai gaya mana ka'idarsa a Ƙur'ani, a hadisai, kuma za ka ga duk musulmi iri ɗaya suke yi. Yanzu sallar azahar da ke Allah ne ya shar'anta ta, akwai musulman da suke yi ta ba yadda sauran wasu suke ba? Duk ɗaya ake yin ta lokacin.
Juma'a ko kuma halƙoƙin zikiri ko ba ranar Juma'a.
A ce Allah ne ya shar'anta wannan zikirin Juma'a, to zai gaya mana ka'idarsa a Ƙur'ani, a hadisai, kuma za ka ga duk musulmi iri ɗaya suke yi. Yanzu sallar azahar da ke Allah ne ya shar'anta ta, akwai musulman da suke yi ta ba yadda sauran wasu suke ba? Duk ɗaya ake yin ta, lokacin ɗaya ne, adadin raka'o'in ɗaya ne, yanayin karatun ɗaya ne. Haka asuba, haka azahar, haka la'asar, haka magriba, haka isha, haka aikin haji da yake bikin Allah ne, taron Allah ne, ya sa masa ka'ida, kayan duk da za a sa iri ɗaya, shugaban da zai jagoranci al'ummar musulmi na duk duniya ɗaya, inda za a je a kewaya ɗaya, saboda na Allah ne. Kuma wanda ya kuskure gashi ga yadda zai gyara, wanda ya kaza ga yadda zai gyara.
Ita ma wannan magana da ya yi cewa da a ce zikirin Juma'a Allah ne ya shar'anta shi, da ya faɗi ƙa'idar yadda za a yi shi a cikin Alƙur'ani. Wannan maganar kwaɓa ce, kuma ta ƙara tabbatar da cewa shi ba ɗalibin ilimi ba ne, bai ma gama fahimtar karatun ba ya zo yana ƙoƙarin fahimtar da shi. Saboda kamar yadda ya faɗa cewa shi zikirin ana yi ne kowa yana warewa ya yi irin nasa, kowa suna warewa su yi nasu daban. To ai dama irin wannan shi ne abin da shari'a ɗin take nema. Saboda shi zikiri dama Allah ya shar'anta a yi shi ne ba tare da wata ƙa'ida ko wani haddi ko wani adadi ko wata hai'a, kamar yadda aka sawa sallah ƙa'ida da zakka da azumi da hajji aka sa musu lokaci da sharuɗa ba, matuƙar kuma ba irin zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware su, ya yi musu adadi, ya ayyana su, ya yi musu lafazi, ya yi musu haddi da hai'a ba. Don haka yayin da ma ka ɗauko maganar cewa da a ce zikiri Allah ne ya shar'anta shi, da ya yi bayaninsa a cikin Alƙur'ani da ƙa'idojinsa kamar yadda aka yi bayanin aikin hajji da sallah, jahilcinka ne zai ƙara fitowa ƙarara a nan. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar yadda yake so a yi zikirin, ƙarara Allah ya magana cewa ba irin yadda ya sharɗanta sharuɗa a kan su hajji da sallah da zakka ɗin yake so a yi zikirin ba. Kuma wannan bayani yana nan a cikin Ibnu Kathir tafsirinsa, idan aka buɗo Suratul Ahzab aya ta 41, faɗin Allah subhanahu wata'ala ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira, za a ga Ibnu Kathir ya kawo hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas da yake cewa Allah subhanahu wata'ala bai taɓa farlanta wata farilla a kan bayi ba, face sai ya sanya wa wannan farilla wani haddi abin sani, sai an sa wannan farillar ƙa'idoji da sharuɗa, kuma sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa waɗanda ya shar'anta wannan farillar uzuri a yayin da ba za su iya yi ba, ya ce amma ban da zikiri. Abdullahi ɗan Abbas ya ci gaba da cewa shi zikiri Allah subhanahu wata'ala bai sa mai wani haddi ko wata hai'a ko wani sharaɗi ko wata ƙa'ida ba, so ake a yi shi a kowane irin yanayi, a cikin kowane irin hali, ko da safe ko da rana ko da daddare, ko a kogi ko a sarari ko a halin tafiya ko a gida a zaune ko a cikin cuta ko a cikin hali na lafiya ko a cikin talauci ko a cikin wadata. Kuma Sayyidina Abdullahi dan Abbas yayi istishhadi da faɗin Allah subhanahu wata'ala allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ibnu Kathir shine ya kawo wannan, idan an je an duba za a gani. Don haka zikiri ba shi da wani haddi, ba shi da wani lokaci keɓantacce ko wata iyaka da za a ce wai lallai an masa ƙaidi kamar yadda aka yi wasu hajji da sallah da zakka, saboda shi Allah ba haka yake so ba, kuma sannan ba haka ya tsara ba. Sannan magana da kai ta cewa Ana sa uniform a tafi training. To shi ma wannan shine abin da ake nema a cikin sha'anin zikiri, saboda an samu hadisi ingantacce, Ibnu Asakir ya fitar da shi a cikin Tarihu Dimashq, Imamu Ahmad a cikin Musnad, Hakimu a Mustadrak, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita ambatan Allah har sai an ce muku mahaukata. Dama shari'a so take yi a yi irin zikirin da har ma zai jawo a dinga yin izgilanci ga masu yin wannan zikiri, ana faɗa musu baƙaƙen magana. Da haka wannan dama shine cikar zikiri. Kuma dama mun kwana da sanin cewa irin waɗannan maganganun na izgilanci da baƙaƙen maganganu za su dinga fitowa daga wajen ire-irenku, saboda dama hadisi ya faɗa. Sannan abu na ƙarshe, dama shi zikiri ko na juma'a ko ba na ranar juma'a ba, abu ne wanda shari'ar musulunci ta shar'anta cewa a tanaji halƙoƙi da majalisai na taruwa a haɗu, a haɗa baki, a ɗaga baki, a ambaci Allah subhanahu wata'ala. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kuma sannan an samu hadisai cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zama a masallaci su ware lokaci su haɗu, su haɗa baki, su dinga ambatan Allah, su yi halka kamar irin yadda muke yi. Kuma Imamul Bukhari da Muslim da sauran marwaitan hadisi sun fitar da hadisi cewa ba ma waɗanda suka yi halka suka zauna suna zikirin ba, a'a, har ma wanda ya zo wucewa ya ga ana yi ya tsaya yana kallo, shi ma an gafarta masa. Kuma a cikin Riyadu Salihin babi yayi guda na falalar halƙoƙin zikiri da kuma hani ga barin ja baya idan mutum ya ga halkar zikiri ya ƙi shiga ba tare da wani uzuri ya hana shi shiga ba, kuma ya kawo ayoyi da hadisai dangane da haka. Don haka duk wanda ya fito yana yaƙi ko kuma yana suka ga zikiri ko kuma masu yin zikiri, to kai tsaye Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake suka, saboda wata manufa tasa wacce yake da ita a ƙarƙashin wata da'awa da aka turo shi ya zo ya